الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقول هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين. وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Ci gaba insha Allah ta'ala da yin karatu a wannan lokaci cikin littafin Allah mai tsarki. Muna cikin faɗin Allah maɗaukaki: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila. To a bayaninmu na jiya muna cikin koro bayanai na malamai game da ainihin bayyana jumla ta ainihin at-tazkiya, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Ta yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya, daga ainihin bayani na Imam Al-Qadi Abu Su'ud Muhammad ibn Muhammad ibn Mustafa Al-Amari Al-Hanafi, wanda ya wafati shekara ta 982. Shine mai tafsirin Irshadul Aql Salim ila Mazaya Al-Kitab Al-Karim, Irshad Al-Aql Salim ila Mazaya Al-Kitab Al-Karim. A cikin wannan littafi lokacin da yake fassara alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, yace ta'jibun min halihim almunafiyati lima hum alayhi min al-kufri wat tughyan. Yace akwai mamaki wanda siga ta alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, yace siga ce ta mamaki daga ainihin halinsu wanda ya karo da abin da suke kai na kafirci. Waɗannan mutane da muka ji ta'yininsu da malamai suka yi, Imam al-Qurtubi wa ghairu, na cewa su ne Yahudu wa Nasara da duk wani wanda ya bi su, duk wanda yake da siffan tsarkake kansa, to babu shakka yana da wannan siffa ta Yahudu da Nasara. Sai Imam Abu Su'ud yana cewa anan abin da suke kai shine kafirci da ɗagawa, amma kuma suna tsarkake kawunansu, suna cewa su ne na Allah, su ne masoya Allah, wata su ne abna'ullahi wa ahibba'u, su ne ‘ya'yansa, su ne kuma masoyansa. Yace wal muradu bihim al yahud alladhina yaqulun nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yace abinda ake nufi da alladhina yuzakkuna anfusahum wannan aya shine Yahudu da waɗanda suka bi su, Waɗanda suke cewa su ne masoya Allah kuma su ne ‘ya'yan Allah. Wannan bayani kenan na Imam Abu Su'ud, Al-Qadi Abu Su'ud. Sai Imam Jamaluddin Al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasin Ta'wil, shi ma lokacin da ya fassara wannan aya ga abin da ya ce, ya ce ta'jibun min tamadihim, min tamaduhihim بالتزكية التي هي التطهير والتبرئة من القبيح فعلا وقولا. Yace akwai mamaki, siga ce ta mamaki na ainihin tamaduhihim, yaba wa juna da suke yi da tsarki, suna tsarkake kawunansu da manyan lafuza wanda cikin wannan lafuza akwai ta'addanci, akwai kuma shishigi a cikin matsayin Allah maɗaukaki, saboda sun yi da'awan cewa su 'ya'yan shi ne. Wannan shishigi ne, shirka ne wannan. Yace bit tazkiyati, suna tsarkake kansu da ainihin tazkiya allati hiya tathhir, wanda wannan tazkiya tsarkakewa kenan, wa tabri'a, da kuma kuɓutar da kai daga ainihin duk abin da yake alqabih, mummunan aiki, fi'lan wa qawlan, wato suna tsarkake kansu ta hanyar aiki da magana, cewa su aikin su tsarkakake ne, haka kuma maganganun su tsarkakakku ne, su ba mutanen banza ba ne, su mutane ne suke wato suna cikin tanzihi sosai, suna cikin tsarki. Sai ya ce almunafiyati lima hum alaihi min al-kufri wa shirk. Wannan kuma yabo da suke wa kansu na cewa su masu tsarki ne, to babu shakka wannan yayi karo da abin da suke kansa na ɗagawa da shirka. Abin da aka san su da shi ne shirka, da abubuwa da Allah maɗaukaki ya haramta su a shari'ance, tun daga shirka har zuwa ma'asi kaba'iriha wa sagha'iriha. Amma gashi suna cewa su ba masu laifi ba ne. Alladhi qassahu ta'ala alai anhum, wanda Allah maɗaukaki ya ba da labarin cewa abin da suke aiwatar da shi ne shirka da ɗagawa. Sai ya ce fal muradu bihim al yahud, abin da ake nufi da su su ne Yahudawa. Kuma in an ce Yahudawa, ba su kaɗai ne Yahudawa ba, dan kowane lokaci ka'ida al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Idan har wannan aya tana bayani akan Yahudawa da Nasara, to idan tana bayani ne akan su, to me yasa bata tsaya kansu ba? Me yasa aka saukar da ita cikin Qur'ani? Saboda ta zama darasi a gare mu. Duk wanda ya ɗauki ɗabi'a irin ta Yahudawa, to yana tare da su. Almar'u ma'a man ahab, almar'u ala dini khalili falyukhalil minkum, wato almar'u ala dini khalili falyakhtar minkum man yukhalil. Duk wanda ya ɗauki ɗabi'a kyakkyawa, to yana daga cikin muminai. Wanda ya ɗauki ɗabi'a mummuna, to zai kasance tare da ma'abuta wannan ɗabi'a. Sai ya ce fal muradu bihim al yahud, abin da ake nufi da su shine Yahudu. Wa qad haka anhum annahum yaqulun, kuma ya hakaito a baya cewa Yahudawa suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kuma an sake bayani game da Yahudawa daga cikin kalmomi da suke tsarkake kawunansu da su, suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Idan ba har sun yi laifi da za su shiga wuta, to ayyaman ma'duda kawai, amma ba wai su mutanen banza ne za su dawo cikin wuta ba. Haka kuma sun ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, babu wanda zai shiga aljanna sai ba yahudi ko ba nasari. Wato sun yi tahjim na ainihin ni'ima ta Allah, sun takaita ni'ima ta Allah kansu. Ta waɗannan maganganu guda biyu, bayanin farko na Imam Abu Su'ud Al-Hanafi, na biyu kuma na Imam Jamaluddin Al-Qasimi a cikin tafsirin sa Mahasin Ta'wil, suna mana ƙarin bayani akan wannan jumla alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Sai jumla ta gaba, balillahu yuzakki man yasha. Abinda ake so mutum ya tsarkake kansa da shi shine, malamai sun ci abubuwa guda biyu. Na farko daga ciki shine zikiri. Ka yawaita zikiri, ka yawaita bautan Allah. Wannan kana tsarkake kanka amaliyan da abin da Allah ya saukar da shi da abin da Allah ya yarda da shi. Na biyu kuma ana so ka tsarkake kanka ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa da kuma aiki da ainihin ma'anansu. Waɗannan abubuwa guda biyu ittifaki ne na ahlus sunna, duk wanda ya bi to babu shakka ya tsarkake kansa. Amma mutum ya zo gaban jama'a ya yaba wa kanshi, ya wasa kanshi, ya nasabta wa kanshi siffofin kamala, ya kore wa kansa siffofin na ƙasa da aibi, to wannan baya daga cikin aikin sahihin musulmi. Wannan yana cikin aikin Yahudu da Nasara. Kuma gini akan wannan kuma, duk wanda yake da wannan ɗabi'a kuma za ka ga ko ya yi wa Allah laifi ma ba zai yadda cewa ya yi wa Allah laifi ba. Da shi yasa sai jumla ta gaba, balillahu yuzakki man yasha. Kalma ta bal a nan mai matsayinta a nan? To kalma ta bal Tana da ma'anoni guda biyu, kamar yadda malamai suka fassara musamman a wannan wuri. Al-ma'na al-awwal lil idrab al-ibtali. Al-idrab shine barin wata magana da shiga cikin wata magana. Adrabtu anhu, wato ka aje shi ka ɗauki wata magana daban. Aw adrabtu anhu, ka shafe shi. Saboda haka al-idrab, kalmar bal alan tufidu al-idrab al-intiqali, wato an bar wata magana za a koma wata magana daban. Magana ta farko al-idrab al-ibtali, al-idrab al-ibtali. Magana ta biyu kuma al-idrab al-intiqali. Al-idrab al-ibtali shine wannan magana ta farko da aka yi, magana ce wanda mahallinta shine a kore, a ce ba haka ba, sai a zo da jumla bayan bal wanda tana fa'idantar daga daidai yake. Magana ta farko ba daidai ba ne. Misali yanzu idan muka dubi wannan aya za mu gani, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Zakatun nafs da Yahudawa Nasara suka yi ba daidai ba ne. To amma abin da yake daidai shine Allahu yuzakki man yasha, sai aka zo da bal saboda ta fa'idantar da abin da ya rigata ya kamata a yi ibtalinsa, a kore shi, a lalata shi, a kauda shi, ba wai a kauda lafazinsa ba, a kauda ma'anansa. Sai kuma a shigo da ainihin abin da yake mai kyau, shine Allahu yuzakki man yasha, shine abin da biyo bayan bal kenan. Wannan shine abin da malamai suke nufi da ainihin al-idrab al-ibtali kenan. An rusa magana ta farko, an kuma gina magana ta daidai, wato magana da ta zo bayan bal. Sai kuma na biyu, kauli na biyu shine al-idrab al-intiqali. Al-idrab al-intiqali shine an yi wata magana ta farko, to yanzu wannan magana ta kai ƙarshe, to ana so a yi intiqali zuwa ga wata magana daban. Maganan farko ta ƙare, sai magana ta biyu, za a yi intiqali daga maganan farko zuwa magana ta biyu, wanda shine kauli na biyu game da bal. Kenan idan bal ta zo tana fa'idantar da immal ibtal wa immal intiqal. Idan ibtal ne, maganan farko ta rushe, an rusa ta, sai za a zo da maganan da take daidai, shine Allahu yuzakki man yasha. Kenan yanzu a wannan aya, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, wannan jumla ce batila min haythu al-ma'na, zakatun nafs muharrama, suna cewa abna'ullahi wa ahibba'uhu, wannan ba daidai ba ne. Kenan jumla ce da ya kamata a yi ibtalinta, a rusa ta, sai a zo da jumla sahihiya ginanniya, balillahu yuzakki man yasha. Idan kuma muka ɗauki magana ta biyu, al-intiqali, kenan lokacin da Allah maɗaukaki ya bani labarin su ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, magana ta ƙare. Mun san mutanen da suke zakatin kansu su ne Yahudawa da Nasara, kuma mun san kalmomin da suke amfani da su wajen tazkiyatun nafs, da kuma duk wanda ya bi su mana tare da su. Kenan magana ta ƙare, kaga jumla ce cikakkiya, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, wannan kalamun ne tam. To yanzu bare tunda magana ta ƙare yanzu, to akwai buƙatar mu yi intiƙali zuwa ga wata magana daban, sai mu ce balillahu yuzakki man yasha. Amma ya za mu gane cewa mun yi intiƙali daga jumlan farko alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum zuwa ga wata jumla, da wani harafi za mu gane? To abin da za mu gane shine harafin bal, sai mu ce bal. Wannan ta fa'idantar da cewa an yi intiƙali daga jumlan farko zuwa ga jumla ta biyu. Saboda ainihin taqdirin magana, zubin magana yadda ya kamata ya zo shine alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum atahsulu lahum at-tazkiya. Shin waɗannan mutane da suke tsarkake kawunan su, shin baka yi duba zuwa ga mutanen da suke tsarkake kawunan su da lafazin na makaranta a baya ba? Shin za su samu tsarkakewa, za ta samu gare su? Aljawab la, amsa a'a, la tahsulu lahum at-tazkiya, tazkiya ba za ta samu ba. Sai malamai sun ce walau kana kullu man zakka nafsahu, da duk wanda zai tsarkake kansa, da duk mutumin da zai ce shi mutumin kirki ne, shi na Allah ne, shi masoyin Allah ne, da duk wanda zai yi wannan da'awa ko lafuza da mutum yake tsarkake kansa daga ainihin na ƙasa, yana kuma nasabtawa kansa da kalmomin kamala, inda kowa duk wanda zai furta wannan haka yake, inda haka ne a ce duk wanda ya tsarkake kansa zai samu biyan bukatansa haka, lakana akhbatun nasi yuzakki nafsahu, da zai kasance mutum mafi kazanta daga cikin mutane ma zai tsarkake kansa. Asali ma babu mutumin da zai ce maka shi mutumin banza ne, ko da mutumin banza a zahiri a aikace. Saboda haka falladina ya'buduna al-awthan, waɗanda suke bautan gumaka, wal baqar, da ainihin dabbobi shanu, wal ashjar, da itatuwa, wal ahjar, da duwatsu, har ma waɗanda suke bautan ashintu a ƙasar Japan, Akwai addinin Ashintu, har ma wanda suke bautan wannan addini da sauran nau'o'i na abubuwa da ake bauta da sauran shirkoki, duk suna cewa su suna kan gaskiya. Yuzakkuna anfusahum bi annahum ala haqq, suna tsarkake kawunan su akan cewa su masu gaskiya ne. Shi yasa mara gaskiya baya son a yi bincike, baya son abin matsala daga farko zuwa ƙarshe. Dalilin da yasa Yahudu da Nasara wanda su bai imani da Qur'ani ba, wato ba sa so a karanta Qur'ani, ba sa so a fassara Qur'ani, ba sa so a tarjama shi zuwa ga yarurruka, saboda zai tona asirinsu, zai fallasa su gaban mabiyansu. Saboda haka ba za su so haka ba. Nahnu ala haqqin, wato suna cewa su masu gaskiya ne, yuzakkuna anfusahum. Walakin na tazkiyat alhaqqa, amma kuma tazkiya ta gaskiya, tsarki na gaskiya yana samuwa daga wajen Allah. Lokacin da ka tsarkake kanka a wajen Allah maɗaukaki ta hanyar zikiri, zikiri kuma ya ɗauki neman ilimi, aiki da ilimi, ya ɗauki zikiri da ake furta da harshe, lafuzan da muke furta su a matsayin zikiri, ya ɗauki abubuwa da dama, addu'a ma yana shiga ƙarƙashin sa, ƙarƙashin ayyukan harshe da sauran abubuwa da ake yi daga bai da zuciya, duk gaba ɗaya waɗannan suna iya shiga ƙarƙashin zikiri. Na biyu shine sunayen Allah da siffofinsa suna kunshe da ma'anoni masu yawa. Waɗannan ma'anoni ana so ka fahimce su, ka yi aiki da su, ka tsarkake zuciyanka da aqida sahihiya, zahiri kuma zama da akhlaq, ta ya zama yana da kyawawan ɗabi'u, yana da akhlaq, ya zama alherinsa ya rinjaye sharrinsa a babin akhlaq, babin mu'amala. Kar mutum ya zama yana da ɗabi'u da ba irin na musulmi ba, ga hoto musulmi amma kuma ba ɗabi'a, kuma ga hoto musulmi amma ba ibada. Ga da'awa da kuma mutum ya tsarkake kansa da da'awa cewa shi kaza ne, shi kaza ne, amma kuma ka yi gogayya da mutum kuma ba shi da wani abu, ya zama wato ya zama kharab, ba komai. To wannan ba taskiya tare da shi. Kuma yawan taskiya, ya mutum yawan mutum ya wasa kansa, kamar yadda malamai suka bayyana, alama na cewa ba komai. Yawan magana cewa mutum kaza ne, kaza ne, yawan wasa kai, to alama cewa ba komai, wato ba shi da komai tattare da shi. In ba dan yana shu'uri da na ƙasa ba, da ba zai wato ba zai tsarkake kansa dan wato ya cika kansa, ya zama ya cika ido ba gaban mutane ba. Shine walidha qal, shi yasa Allah maɗaukaki ya ce balillahu yuzakki man yasha. Allah maɗaukaki shine zai tsarkake wanda ya nufa daga cikin mu, wanda ya bi ta hanyar zikiri, wanda ya bi ta hanyar al-asma' was sifat, wanda ya bi ta hanyar at-ta'at al-muqarriba ila Allah, ayyukan ibada wanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah, to Allah zai tsarkake shi. In mutum ya samu tsarki wajen Allah, shikenan bukatansa ta biya. Kuma duk abin da mutum ya yi tsakaninsa da Allah, to sai Allah madauki ya bayyana da hasanat na wannan abu, ko a rayuwarsa ko bayan rayuwarsa. To amma mutum ya tsarkake ta faman tsarkake kansa, to wanda aiki ne na wanda suke Yahudu da Nasara da wanda suke kusa da su, ba aikin mutumin kirki ba. Sai jumla ta gaba, wala yuzlamuna fatila. To Allah ya kare mu. Yace wala yuzlamuna fatila, wala yuzlamuna fatila, wato su waɗannan da suke tsarkake kawunan su, sawa'an Yahudu ko Nasara ko ba Nasara ko wasu daban, Allah maɗaukaki ba zai zalunce su ko da kwatankwacin fatila ba. Alfatil shi da alkhaytu alladhi fi batin at-tamra. Misali idan ka zo da dabinuwa, to akwai rami haka a saman dabinuwa, wannan rami zaka wani abu fari-fari haka a cikinsa, kaman zare fari-fari haka zaka cire shi, to wannan shine alfatil. Ko da kwatankwacin wannan, Allah maɗaukaki ba zai zalunce ka ba. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ay man zakkahum Allah azza wa jalla, wanda Allah ya tsarkake su, zakkahum Allah, wanda Allah ya tsarkake su, la yuzlamuna aw la yuzlimuna ghayrahum min almuzakkina anfusahum. Ma'ana duk mutumin da Allah ya tsarkake shi, to zaka same shi da siffan baya zaluntan wani. Duk mutumin da Allah ya tsarkake shi da imani, ya tsarkake shi da kyawawan ɗabi'u, ya tsarkake shi da ibada, to za ka same shi baya son ya zalunci wani, yana jin zafi idan shi ne ya zalunci wani. Wannan magana ta farko, fassara ta farko. Fassara ta biyu, malamai sun ce wala yuzlamuna fatila, su wanda Allah maɗaukaki ya tsarkake su, to ba za a zalunce su ba ko da kwatankwacin fatila ne, ba za a zalunce su ba. Kenan fassarorin nan guda biyu gaba ɗayan su yukammilu al-ba'd al-ba'd, sashi yana cika sashi. Duk mutumin da Allah ya tsarkake shi, to Allah ba zai zalunce shi ba, kuma wani ba zai zalunce shi ba. Shi ma Allah maɗaukaki ba zai sa masa wato himma da niyya ne zalunci wani ba.
Zaka same shi wato zahiruhu da batinu akwai mutabaqa, zahirinsa da baɗininsa akwai mutabaqa. Sawa'an tawilin farko, fassaran farko ko fassara ta biyu, natija shine fa inna Allah la yuzlimu ahadan, Allah maɗaukaki baya zaluntan kowa. Duk wanda Allah maɗaukaki ya azurta shi wato da alheri, ya yi masa falala. Duk wanda ya azurta shi, duk wanda kuma Allah maɗaukaki ya azabtar da shi, to ya yi masa adalci. Saboda haka wala yuzlimu rabbuka ahada. قال القرطبي رحمه الله، الإمام القرطبي يتي: وقد دل الكتاب والسنة على المنع من تزكية الإنسان نفسه أو نفسه. يتي القرآن مدوك القرآن mai girma والسنة da kuma sunna ta annabi sun yi ishara akan, sun yi hani akan kada mutum ya tsarkake kansa, mutum ya tsarkake kansa da lafazin da ba kamala a ciki. Idan mutum yana so ya tsarkake kansa, ya tsarkake kansa ta hanyar zikiri da ainihin al-asma' was sifat, ko ta hanyar ibada da ɗabi'u da ainihin aqida lafiyayya. Ka bi wannan hanyar ka tsarkake kanka. Amma tsarkake kai da baki da wasu lafuza na shirka, da lafuza na isa, da lafuza na gori da kabilanci, kamar yadda yake a cikin, kamar yadda suke abubuwa da suke faruwa cikin mujtama da muke ciki, sai a zo da lafuza na kabilanci, a zo da lafuza na gori, a zo da lafuzan da ba su da wani amfani, ba su da daɗin ji. Kana ji kawai mutuncin mutum ya zuba a wajenka, lafuza irin na shirka. To wannan Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan aya ya ce Allah ya haramta su ta hanyar Qur'ani da Sunna. Shine ya ce wa qad dalla al-kitabu was sunnatu, ya ce Qur'ani da Sunna sun yi ishara kan cewa alal man'i, akan cewa Allah maɗaukaki ya hana min tazkiyatil insani nafsi, mutum ya tsarkake kansa, mutum ya tsarkake kansa, inji Imam al-Qurtubi. Sai ya ce wa yajri hadha al-majra, ya ce daga cikin abin da yake tafiya irin wannan, abin da yake gudana ƙarƙashin wannan, ma qad kathura fi hadhihi ad-diyar al-misriyya, ya ce abin da yake faruwa a cikin kasan su ta Masar a wancan lokaci. Saboda Imam al-Qurtubi mutumin Qurtuba ne asali, amma ya zauna a Masar. Sai ya ce ma qad kathura fi hadhihi ad-diyar al-misriyya, abin da ya yawaita a wannan kasa ta Masar, min na'tihim anfusahum bin nu'ut allati taqtadi at-tazkiya. Yace mutane suna wa kansu siffofi, suna siffanta kansu da siffofi wanda waɗannan siffofi suna ishara zuwa ga, suna ainihin wato alaƙa da ainihin tazkiya. Lafuza ne na tsarkake kansu har cikin sunayensu. Yace misali kamar za a ce Zakiyuddin, Zakiyu daga tazkiya, wai shi mutum sunan shi tsarkin addini, Zakiyuddin kenan, addini ya tsarkake shi, shi tsarkakakke ne, addini ya tsarkake shi. Ko kuma mutum ya ce maka sunan shi Muhyiddin, ya ce Muhyiddin mai raya addini, kamar addinin nan wani mai rai ne ya mutu, mutum zai raya shi. Alhali kuma raya addini, ana raya addini ne da ilimi. Allah maɗaukaki shine ke jaddada addini sa, wannan hannun Allah yake ba hannun wani ba. Sai ce wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan daga cikin lafuza, daga cikin lafuza diya'uddin, diya'ul haqq, irin wannan lafuza addin, addin, irin wannan lafuza, lafuza ne suke wanda suke suna daga cikin nau'i ɗaya ne daga cikin juz'ai na ainihin tsarkake rai, mutum ya tsarkake kansa. Saboda ka wanke tun daga farko ma, ka wanke kanka a wajen Allah cewa kai mai tsarki ne, kai ne ma mai raya addini ma, addini ma gaba ɗaya kai ne kake amfanar da shi, kai ne kake masa alfarma. Yace lakin lamma kathurat qaba'ih al-musammin bi hadhihi al-musammin bi hadhihi al-ashya. Yace lakin lamma kathurat, amma lokacin da waɗannan da aka sa su ka sa musu waɗannan sunaye, Zakiyuddin kaza, addin, Muhyiddin, Zainuddin, Taqiyuddin, Kamaluddin, da abin Zahiruddin, da abin da ya kama da wannan lafaza. Yace lokacin da waɗanda aka kira su da waɗannan sunaye, muyagun ayyukansu na munanan ayyukan sun bayyana fili. Yace masu wato al-musammaina bi hadhihi al-asma, wanda aka samu su sunaye irin waɗannan, lokacin da qaba'ih asma'ihim sun bayyana fili, zahara takhallufu hadhihi an-nu'ut an asliha, sai ya kasance ma'anan lafuzan su addin kaza addin, ma'ana sai ya zama daban, lafazi ma ya zama daban. Abin da ya kamata Zakiyuddin, tsarkin addini yayi shine aikin alheri, sai ka gan shi yana shaye-shaye, yana aikin sharri. Abin da ya kamata Muhyiddin yayi shine raya addini, kamar yadda sunansa ya nuna.
Amma za ka same shi da biɗa da shirka da girman kai da kabilanci da sauransu. Sai ka samu sunan mutum kyakkyawan suna, amma ayyukansa kuma suna da muni. Yace fasarat la tufidu shay'an, sai ya kasance waɗannan sunaye ba sa fa'idantar da komai, in ji Imam al-Qurtubi. Wannan yana daga cikin abin da Imam al-Qurtubi ya gani a wancan lokaci, a karni na bakwai ko na takwas. Ya gani tun wancan lokaci, ya ga illan gaba. Allah maɗaukaki ya samu dace. Wa qala aidan, sai Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa fala ibrata bi tazkiyati al-insani nafsahu. Saboda haka ba al'akari da idan mutum ya tsarkake kansa. Ba za ka ce ai wane ya ce kaza akan kanshi, ai a'a. A babin tarihi ne an ce za ka kawo tarihinka yadda yake. Amma idan tarihinka ya ƙunshi wasu abubuwa na alheri da baka so ka faɗi, ba dole sai ka faɗi tarihinka ba, ba dole sai ka faɗa ba, dole sai ka rubuta ba, saboda kar ka zo ka rasa waɗannan ayyuka na alheri da ka gabatar shekara 30, 40 a baya, ka zo kuma ka rasa su. Saboda haka ya ce fala ibrata bi tazkiyatil insani nafsahu, ba a al'akari da mutum ya tsarkake kansa, ce shi kaza ne, sai a yadda. Kamar yadda ake harkan boko, a zo jami'a mutum ya wasa kanshi, ya yi shi kaza ne, shi wane ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ko kuma ma'aikaci ya yi aiki wuri kaza kaza kaza, ko kuma wane kaza dan siyasa kaza misali, ya riƙe makamai kaza da kaza da kaza da kaza, shine mai kaza, shine kaza da sauransu. Sai mutum ya faɗi da kansa, ko kuma ya bada kuɗi a faɗa, a wasa shi, a yi masa tarwij, a tarwiju siyasi. Duk wannan baya daga cikin ɗabi'u na addini, ɗabi'u ne na Yahudu da Nasara. Su Yahudu Nasara za su iya mutuwa idan za su samu kyakkyawan kambato a bayansu. Mu kuma muna so mu samu wato tarbiyya, mu je can mu samu ambato a can. Nan ba gidan zama ne ba asali ma. Wa innama al'ibratu bi tazkiyati llahi la, ya ce ainihin al'akari da abin da ake lura da shi shine tsarkakewa ta Allah maɗaukaki zuwa gare shi, ba wai kai ka zo ka tsarkake kanka ba. To amma idan mutane suna yaba maka da alheri da kai baka yaba wa kanka ba, baka nema ba, mutane ne wato Allah ya sa wasu abubuwa bakunan su ba, wannan alheri ne wanda ba sharri a cikin. Imam Ibn Rajab ya gaba matsala kan wannan. Yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan, malamai sun fassara wannan aya, dogon bayani, wannan babu laifi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da littafi a wannan babi, ya sa wato an sa masa unwanin, shi yayi bahsi amma sun sa masa suna Tazkiyatun Nafs, dirasa da tahqiq da Dr. Muhammad Sa'id Al-Qahtani, qism al-aqida, Jami'atu Umm al-Qura, wanda Maktabatu Sunna ta buga shi, yana da shafi 88 safha. Littafi ne mai amfani kuma littafi ne muhimmi a babinsa. Lokacin da ya zo bayani cikin wannan littafi game da waɗannan ayoyi guda biyu, qad aflaha man zakkaha, suratul A'la, da kuma qad aflaha man tazakka. Ta farko zakkaha, ta biyu kuma man tazakka. Amma kowannen su a farko qad aflaha, qad aflaha, wannan man, wannan man zakkaha, wannan kuma man tazakka. Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin a'immatud din da kuma ɗaya daga cikin malaman hadisi, wa Qatada wa ghairihima, waɗannan malamai sun ce qad aflaha man zakka nafsahu bi ta'atillah wa salihil a'mal. Sun ce tabbas ya rabauta duk mutumin da ya tsarkake kansa da ainihin biyayya ga Allah da da'a, ba da gori ba, ba da kabilanci ba. Duk wanda ya tsarkake kansa da lafuza na ibada, kaga wannan yana koma zuwa ga magana ta farko, cewa mutum ya tsarkake kansa da ainihin ibada da aqida da kyawawan ɗabi'u. In kana da wayannan sun yi daidai, ko kana da nisba, ko kana da alheri mai yawa a cikin su, to babu shakka ka kai ga matsayin zakka. Yace qad aflaha man zakka nafsahu bi ta'atillah, duk wanda ya tsarkake kansa da biyayya ga Allah, to wannan aflah, ya rabauta, wa salihil a'mal, da kyawawan ayyuka, Allah ya samu na cikin su. Sai kalmar zakkaha kuma, suratul A'la, qad aflaha man zakkaha. Ibn al-Jawzi ya ce tahharaha min adh-dhunub. Imam Ibn al-Jawzi ya ce ma'anar zakkaha shine tahharaha min adh-dhunub, wato ya tsarkake ransa daga zunubai, wa aslahaha bit ta'a, kuma ya jara ta da da'a. Kaga maganar tsarkake kai daga zunubai yana buƙatan al-istighfar wa tauba, yana buƙatan kan nadam, yana buƙatan wato barin jahilci, ƙaura zuwa ga ainihin ilimi, barin biɗa zuwa ga sunna, barin wato hutu zuwa ga ibada. Duk waɗannan turuq ne na ainihin wato zakatun nafs min az-zunub, hanyoyi ne na ainihin tsarkake ruhi daga ainihin zunubai.
Wa aslahaha bit ta'a. Qala Abu al-Abbas rahimahullah, haka Imam Ibn Taymiyyah ya ce: an-nafsu wal a'malu la tazku hatta yuzala anha ma yunaqiduha. Yace da rai da ruhin mutum da ayyukan mutum wanda yake gabatar da su ba za su taɓa yin tsarki ba sai lokacin da aka kauda abin da yake kishiyansu daga gare su. Wala yakunu ar-rajulu mutazakkiyan qad zukkiya illa ma'a tarki shar. Yace mutum ba zai taɓa yiwa a ce ya samu tsarki ba, a tsarkake shi kuma ya tsarkaku, sai idan ya bar sharri. Wa man lam yatruki sharra la yakunu zakiyan albatta. Duk wanda bai bar sharri ba, kololuwan sharri shine shirka. Sai ka zo akan al-ma'asi. Ba wai da'awan sunna kai da'awan sunna shikenan komai yayi daidai ba. Sunnan nan tana buƙatan ayyuka, tana buƙatan maganganu, kuma tana buƙatan aƙidu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Saboda haka mutum ba zai taɓa yin tsarki ba sai ya rabu da wannan. Fa inna sharra yudannisu nafs wa yudassiha. Yace shar yudannisu nafs, wato yana ɓata ruhi, yana jefa ta cikin datti, yana jefa ta cikin ƙazanta da nauyi. Alheri idan ya zo ba za ta iya miƙe ba, za ta iya tashi ba. Haka wa yudassiha kuma yana hallaka ta, yana shigar da ita cikin duhu, cikin zurfi, cikin rami. Al-Imam Abu Ishaq Az-Zajjaj shi ma ya magana kan wannan, ya ce ma'ana dassaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yace ma'anan dassaha ay ja'alaha dhalilatan haqiratan khasisa, wanda ya maida ruhinsa dhalilatan, kaskantacciya, kuma ya maida ita khasisa, wulakantacciya, ta hanyar sabawa Allah, ta hanyar tsarkake kai. Sai kaga mutum wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Mutum yana so a yaba masa abin da bai aikata ba. Maganganu sun fi yawa ma ba aiki a ƙasa. Zai yi ma maganganu ka iya maganganun kawai shikenan, ba wani aiki. Yace wa fi hada siyaq, a cikin wanda siyaki, Sayyidina Abdullah ibn Abbas shi ma yana da magana mai ma'ana. Yana cewa inna lil hasanati la nuran fil qalb, wato lalle kyakkyawan aiki idan kai ko ka furta ko ka kudurta, tana da haske cikin zuciya. Wa diya'an fil wajh, kuma tana da haske a fuska. Zaka ga fuskar mutum fuska ne wanda yake akwai alaman alheri tare da shi, akwai haske na alheri. Sa'atan fil rizq, da kuma yalwa cikin arziki. Arziki kuma kashi biyu: akwai arziki na hannu, akwai arzikin wadatan zuci. Duk arziki ne. Asali ma arziki shine wadatan zuci. Wa mahabbatan fi qulubil khalq, kuma zaka ga Allah zai cusa kaunanka cikin zukatan bayinsa, saboda ka kiyaye Allah maɗaukaki, Allah ma zai kiyaye ka cikin zukatan bayinsa. Wa inna lis-sayyi'ati la zulmatan fil qalb, aka mummunan aiki tana da duhu a cikin zuciya. Duk wannan mummunan aiki sai ga zuciyanka yayi duhu, sai ga zuciyanka yayi ƙasa, haske yayi ƙasa, sai ga kana jin nauyi, baka jin, sai ka sana saurin gajiya da alheri. Kuma in ka rasa alheri ma baka damuwa. Wa sawadan fil wajh, kuma zaka ga fuskan mutum ya zama baki. Wa wahlan fil badan, da kuma ka same shi da raunin jiki, musamman game da ibada. Wa dhiqan fil rizq, kuma ka same shi da kunci a cikin arziki, yana cikin bala'i da tashin hankali. Wa bughdan fi qulubil khalq, kuma sai kaga mutane kuma suna kin mutum, saboda mutum tsakaninsa da Allah bai kiyaye haƙƙin Allah ba. To insha Allah, saboda lokaci nan za mu tsaya. In Allah ya kai mu darasin gobe, za mu tashi daga ainihin bayani na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da ainihin at-tauhid wal iman a'zamu ma tatazakka bihi an-nafs, cewa tauhidi da imani shine mafi girman abin da ainihin ruhi za ta tsarkaku da shi. To Allah maɗaukaki ya samu na ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.